الذكر بعد إذ جاء يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. إن uwa ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bayan da program ɗin da muke yi da Malam Abu Nusaiba mai dogon zango, su kuma idan mun gama zan zo zan sake ɗauko bidiyon zan sa a nan, amma yau gwaji zan yi. A'a. Yau gwaji zan yi. Idan na yi gwaji a yau, daga baya zan ɗauko bidiyoyin in dinga sawa mutane suna ji, don abin da Bahaushe ke cewa gani ya kori ji. Sai ita kuma halkar da za ta dinga zuwa zai zamanto takenta shine wato Ƙur'ani zalla ko yaudaran al'umma da Ƙur'ani, wanda insha Allah shi kuma zai zamanto yana ɗaukan wato ababe da izinin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Akwai abubuwan da suke da ban mamaki wanda na tattauna guda 10, to maimakon su ba da amsa, a sai zamanto sai suka fara turo yara suna zage-zage da makamantansu. Bari ku ji ɗaya daga cikin irin yaudara da suke so su wa mutane da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga wannan mu saurara mu ji.
Abdullahi Gwandu wanda ya kira ga Alƙur'ani, ya ce a riƙe Alƙur'ani, ɗan uwansa.
Ku ji.
Na ziyarci shehin Alƙur'ani.
Nan gurin da ya je jihar Kebbi, yana so yaudari mutanen jihar Kebbi a wancan lokacin, sai ya kawo maganan Abdullahi Gwandu da kuma yayansa Shehu Usmanu. A gurinsu duk mai amfani da wani littafi wanda ba Ƙur'ani ba to kafiri ne. Amma ku ji abin da zai faɗa akan ɗan Fodiyo da Shehu Usmanu. Amma da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu ba su bar duniya ba sai da suka rubuta littattafai waɗanda suke suna da tarin yawa wanda al'umma ke amfanuwa da abin da suka rubuta na ilimi. Amma ku saurare shi.
Abdullahi Gwandu.
Wanda ya kira ga Alƙur'ani, ya ce a riƙe Alƙur'ani, ɗan uwansa ma Fodiyo, Usman bin Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmati, shi ma ya
Kun gani, Abdullahi Gwandu ya yi kira ga Alƙur'ani, ya ce a riƙe Alƙur'ani. Shama ya rubuta littattafai ko bai rubuta ba? Yana littafi Diya'ut Tafsir ko Diya'ut Ta'wil. Sannan ya zo ya rubuta Kifayatud Du'afa Usulan. Littattafai da yawa ya rubuta wanda ya nuna cewa, amma ku tsaya ku ji abin da yake.
Ya ce a riƙe Alƙur'ani. Har ɗan shi Abdullahi ya yi waƙa ga wanda ke da buƙatar tsira duniya da lahira, ya ce ya riƙe Alƙur'ani. Ya ce me? Ya ce iza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, iza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, faqara kitaballahi tanju min alhami. Iza kunta ya haza gariban musafiran, alayka bitaqwallahi was-sumti was-sabri, wa kayfa takhafu al-faqra wallahu raziqun wa qad yarzuqu al-adyara wal huta fil bahri. A ashe Abdullahi yayi wanga zance, ya faɗi me yake? Yace in ka kasance cikin kunci da baƙin ciki da baƙin ciki da lalacewa da tunani da wahala, faƙara kitaballahi, karanta Ƙur'ani. A'a, ashe Abdullahi faɗi ya ce faƙara kitaballah, kai ka karanta littafin Allah, ya ce tanju minal hami, in dai baƙin ciki ne da kana tsira ga barin shi. Ashe Ƙur'ani shine abin karantawa. Ashe mu kenan ba mu taho da wani abu sabo ba, mun zo jaddada abin da Abdullahi Gwandu ya faɗi da kuma ɗan uwa ne bin Fodiyo. Mu kuwa
Kundi sun jo jaddada abin da Abdullahi Gwandu ya faɗi da kuma ɗan uwa ne Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Shin a ƙasar nan Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa da rahama, da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu, da'awarsu da'awa ce ta cewa ba su yadda da sunnar Manzon Allah ba, Ƙur'ani kaɗai suka yadda da shi, ko da'awa ce da ta ƙunshi Alƙur'ani da sunna? Daga nan za ku gane cewa mutanen nan mayaudara ne, maƙaryata ne, cin amanar mutane su zo su yi, amma ba za su iya ba sai sun rabu da littafin Allah. Bari mu ƙarasa jin sa.
Jikokinsu ne. Wanda ke so ya zama jikon Ɗan Fodiyo to ya riƙe Ƙur'ani, wanda da kuma ɗan uwa ne bin Fodiyo.
Bari ku ji.
Mu kuwa jikokinsu ne. Wanda ke so ya zama jikon Ɗan Fodiyo
Wanda su jikokin Shehu Usmanu ne. Idan su jikokin Shehu Usmanu ne, tsakaninka da Allah ka tambayi kanka, hanyar da ɗan gungun yake kai ita ce hanyar da Shehu Usmanu ya rayu a kanta? Yana da littattafai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Sauqul Ummati ila Ittiba'i Sunna da makamantansu. Saboda haka ƙarya kake, baka da alaƙa da Ɗan Fodiyo, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Yawwa, yanzu kawai wannan amfani kake so ka yi da shi ka yaudari mutane.
To ya riƙe Qur'ani.
Bari mu ji.
Wanda duk bai riƙe Qur'ani ba, to ba jikan Ɗan Fodiyo ba ne, ba jinin Ɗan Fodiyo ba ne. Abinda ake kira jika, wanda ya
Haka duk wanda bai hada da sunnan manzon Allah ba, bai da alaƙa da Ɗan Fodiyo, ba jinin Ɗan Fodiyo wanda. Saboda haka ka ce kai jikan Ɗan Fodiyo ne, wannan ƙarya ne. Baka da alaƙa da Ɗan Fodiyo, yaudaran mutane kawai kake so ka yi. Bari ku ci gaba da
Aiki da abin da kakansa na kware yi, to Ɗan Fodiyo ko kakanmu ne, Abdullahi kakanmu ne cikin addini, ko mun aminta da addinin Allah shine Alqur'ani. Qur'ani kuma yace bismillahir rahmanir tanzilul kitab.
To kun ji, in dai zaka nemo naka kakan ka nemo, amma Ɗan Fodiyo kan ai ba ku haɗa hanya da shi ba. Yawwa, ba zai taɓa yiwa wasu zo su yi sunnan manzon Allah hidima, su yi rubuce-rubuce a kanta, ka ce baka yi da ita ba kuma ka ce kai jikansu ne. Bai taɓa yi ba. Saboda ka ku yi haƙuri, ku ƙyale masu zage-zage. Wannan tonan sililin shine abin da ke damun su yanzu wanda muke musu. So bari mu tafi in ɗan ba da wasu misalai cikin karatuttukan da na yi wanda nake cewa abin nan. Bari ku ji nan gurin a ababe da ɗan dama da nake so in kawo cikin ababen da na ainihin wato tattauna. Eh? Bari ku ji nan gurin abin da yake faɗa.
Su za su yi komi, yin komi sai Allah. La jarma, ba shakka, anna lahum nar, suna da wuta. Duk wanda ba Alqur'ani ba, wuta ta kewaye shi. La jarama, ba shakka, anna lahum nar, wuta na makiyin Qur'ani ko.
To kaga yadda ya faɗa, maƙiyin Qur'ani ne tabbas. Duk wanda ke ƙin littafin Allah, wuta nashi ne. Amma kaga su a gurin su, ƙin littafin Allah, duk wanda bai kan fahimtar su, to maƙiyin littafin Allah ne. Har da ɗan Fodiyon da ya gama magana akan shi a yanzu, ya ce su jikokinsa ne.
Kana sallah da Alqur'ani, ba ka san Qur'ani, ba ka wadata da Alqur'ani ba, ka zama kafiri. In ji wa? In ji Allah.
Kun ji? To ko kana sallah, in dai ba aqidar ka ba Qur'ani zalla bace irin tasu, to ka zama kafiri. Zai ma Allah ƙarya, sai ce in ji Allah. Bari ku ji.
Mu kake gani, mu kuma shi muke gani. Kaga hanyar ba za ta haɗu ba. Mu Allah muke kallo, mu kuma kai kake ganin mu. Kuma kana ganin mu ne ba mu kai mu faɗa ba, mu ko mun wuce ma faɗan. Ba mu kai mu faɗa ba, to wa zai faɗa maka? Mala'ika zai zo ya same ka ne? Za a sake zuwa da wani annabi ne? Mu aka ce mu bi annabin mu faɗa, kuma mun yarda da annabin. Ba ruwanmu da Gausu, ba ruwanmu da Tijjani, babu wani mutum Tijjani duk duniya. Duk duniya ba wani mutum Maliki, ba wani mutum
Yadda ka ce duk duniya ba wani mutum Maliki, ta haka ya kamata a ce maka duk duniya ba wani mutum ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi Gwandu. Ƙarya ne, dan Qur'ani bai faɗe su ba. Eh, bari ku ji.
Shafi'i, ba Hambali, ba Abu Hanifa, ba Tijjani, ba Abdulkadir, ba wani Ibrahim da Suki, ba wannan 419 ne kai aka bi sunan su. A asma'un ne sammaytumuha hum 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 wa aba'uhum. Babu wannan sunan. Muhammadun da aka faɗa, ina ka gan shi? To su wayannan ina ka ga sunan?
To bari ku ji, an faɗi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko shakka babu, a Qur'ani. To amma ku ji abin da zai ce.
A babu kaga sunan su. Da ya zo suratul An'am ne ko ina da ya zo tsere annabawa 18, An'am 8 18 yayi don kasan sunan su. Annabawan kakan masu suna a faɗa 25 ya faɗe su. To wannan sunan ki 25 ya ishe ka a duniya, mace ma Maryam kada ya faɗa. Kuma ka
To kun ji, duk wanda ya san sunansa bai cikin sunayen annabawa ko sunan da Qur'ani ya faɗa waɗanda aka yi saɓani a kansu ba annabawa ba ne, kamar Luqmanu yana ciki, wa idh qala Luqmanu libnihi, kaman a Zaid, falamma qada Zaidun minha watar, wanda sahabi ne na Annabi. To duk wani musulmi da ya san sunansa bai zo a Qur'ani ba, kaman Ali, Abubakar, Umar, Usman, to fa ya sani fa. Ku ji daga abin bakin sa abin da yake
Kago Hadija da Zainabu da Hafsatu da Lauratu.
Kun gani, tare da izgili a kago Khadija da Lauratu da Hafsatu da mai dawa.
Da Aisha.
Da Aisha. Sai ya ce wa'annan sunayen ku duba ba ku gani. Shi yanzu ɗan gungu, saboda tsabaragen zunzurutun samfarin renin wayo, shi ya yadda yana da mata, yana da ‘'ya'ya, an san adadin ‘'ya'yansa da matansa, amma manzan Allah ba a san adadin matansa ba da sunayensu, tunda Ƙur'ani bai faɗa ba. Yadda yanzu in ya ce yana da mata wance, za mu ce ƙarya ne, don Ƙur'ani bai faɗe ta ba. To ku duba ku ga rashin tarbiyya da lalacewa har ya kai wa'inda fa Allah ya ce wa azwajuhu, matan manzan Allah, ummahatuhum, iyayenmu ne. Ta yaya aka yi inda kai mabiyin Ƙur'ani ne da gaske ka san sunan uwarka da ta haife ka, amma baka san sunan uwarka da Ƙur'ani ya ce uwarka ba ce? Ya kai haka? Ya aka yi haka? To amma ku jira ku ji, za ku ji abin da yake faɗa bayan wannan. Ku da
Amma ba zai 25 ya faɗe su. Ashe kaga wanda yake so a sani kenan. Yace minhum man qasasna alayka, alayka, alayka zaka lura. Akwai wanda na gaya maka annabi, wa minhum, annabi daga cikin su mallam, akwai wanda ban gaya maka ba. To yanzu da ka zo kace sunan annabawa 100,000 da dubu kaza, don uban ubanka ina ka gano?
Da mai karantarwa ne a majalisi ke cewa dan uban ubanka, ko majalisin na Ƙur'ani, dan uban ubanka. So wannan mutumin an dai rashin sa'a kawai ya zo ya shiga rigan malanta, amma ko tarbiyya bai da ita. Tarbiyya kuma zan tabbatar muku da cewa bai da tarbiyyan. Za ku ji cewa wannan mutumin da gaske ba shi da ainihin wato tarbiyya. Bari ku ji, ku ci gaba da
Banza, ƙaryan gobe alaji. Annahum nar, wanda ba Qur'ani ba wuta tashi ce. Wa annahum, su mala'iku, kula da karatu, su mala'iku masu kula da wuta, a annahum mufradun, a same su su yi sakaci. Ka san sakaci ko? A aike ka.
Kaga wanda shi ne nace kalmar jahilci ce, ba su mala'ikun ake magana ba.
Wa annahum mufratuna, su waɗanda suka shiga wuta, azabar da za a musu za ta wuce gona da iri a kansu, shine wa annahum mufratu. Amma saboda jahilci, kaji yadda ya fassara wai suka mala'iku ba za a same su da sakaci ba. Bai iya bambance tsakanin afarata yufritu ifratan da kuma farrata yufarritu tafridan, masdar ne guda biyu, kowanne ma'anarsa daban.
Ka je kai aiki, ka tsaya kana wani lalo.
Bari mu ji.
Lalo lalo. Ni ga iru, wallahi fitsari nake ji. A kayan tana kenan na yaro. Naga duk wanda yanta ana bashi taro, ni ko ban iya ba. Sun sha ka bani na iya. Da yake mutanen da ne ban kwabo, ya ce to tafi. Na ce ai kaga an yi riba. To babu sakaci, wa annahum su zama mufraduna, masu sakaci ba su saki. Da garma Allah ruhun na wa annahum
Wala ba haka ayat take ba. La jarama wannan ana magana wa annahum mufratuna, waɗanda suka shiga wuta azabar za ta zamanto ta wuce gona da iri a kansu. Amma kaga sai fassara shi da sakaci, ta yadda bai gane bambanci tsakanin farrata yufarridu tafridan ba da kuma afrata yufritu ifratan. Afrata yufridu shine tajawuzul haddi, amma farrata yufarridu shine sakaci. Bai ma gane bambanci tsakanin wannan da wannan. Assalamu alaikum. An fahimta ai. Eh, to wannan kenan.
Mufraduna sun yi Sakaci a nan duniya, can kuma mala'iku da za su riske su, wa annahum la yufraduna, su ba sa yin sakaci.
An fahimta ai, barku.
Me kace?
Allah, ba haka ayat take ba. Bakin jahilci ne kawai irin na dan gungu. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Na san yadda saƙon da muke aikawa yana musu zafi mabiyan. Maganar da na faɗa yanzu, bari ku ji, shi ya ce sunaye ne ƙirƙirarru, amma fa shi ɗansa yana da suna. Bari ku ji, bari ku ji sunan ɗan nasa, bari ku ji, kuma tare da bai cikin Ƙur'ani sunan ɗan nasa, bari ku ji.
Wani lissafin duniya Qur'ani shi ya kawo shi. Duk na karanta muku shi nan ɗaya bayan ɗaya, duk Qur'ani ya kawo. Duk abin da Bature ya samo, ya zo Iraki ne da ya yi ɓannansa ya ƙare ya kwasa, sannan ya tafi abin nan wannan ƙasa Spain, Andalus, ya je ya tara. Goga ma da ya isa wurin Malam Abubakar Gumi 82, da ya je wurin ya ce wannan duk kayan musulunci ne. Baturen ya ce ƙwarai, ya ce wata ran za mu zo mu karɓi kayan mu. Ya ce to na yarda da wannan, tunda mu ma kakannin mu satowa suka yi, in masu abu suka zo za su ƙwace, ai ba mu da magana. Aminu Dini can ya je doktor, ya ga wani tarihi zai ɗauka, suka ce ya yi photocopy, suka ce ko photocopy ba za mu baka ba, ka yi abin da ya kawo ka kawai. Duk abin da ka gani a duniya ake yi, to maluman musulunci shi suka yi su.
Kaga duk abin da ka gani a duniya ake yi, malamin musulunci suka yi su. Amma malamin musulunci ba masu aƙida irin tashi ba, wanda suka ce a'a, ba su yi ma musulunci hidima ba sai da ya zamanto sun yadda da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Amma bari mu je ba nan nake so.
Ɗana na farko Usman, na ce masa wannan karatun da kuke na boko.
Wani ɗansa na farko Usman. Dan Allah babu rena hankalin musulmi a ciki? Sunan matar Annabi Khadija da Aisha da Zainab da Hafsa, ka ce waɗannan sunaye ne ƙirƙirarru. Kai kuma ka zo ka sa wa ɗanka Usman, bai cikin sunaye guda 25 da Ƙur'ani ya faɗa. Kai kuma wannan ba renin hankali ba ne? Bari ɗan ƙara dawo da shi mutane su ji ɗansa na
Ɗana na farko Usman, na ce masa wannan karatun da kuke na boko.
Ɗansa na farko Usman. To muna so ya ba mu ayar da ta faɗi wannan sunan da ya cancanci ya sa ma ɗansa wannan sunan. Yadda da wannan sunan shine dalilin da ya sa muka ce muku ƙarya suke yi, sai dai su ƙaryata hadisan Annabi a da baki, amma wallahi ban ga yadda za a yi ba mutum musulmi ya ƙaryata hadisan Annabi a aikace kuma su ƙaryatu. Kamar yadda Allah ya ce wa Fir'auna wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa. Bari mu sake dawo da shi kaɗan ku ji ɗansa Usman.
Ce masa Wannan karatun da kuke na boko kayan sata ne. Likitan ma Balarabe ya fara yi. Coat da kuke sa Balarabe ne, glass Balarabe ne, wannan Balarabe ne. Stop. Yana zuwa just sai ya samu Balarabe Misira na karantar da su, da shi da wani anni. Duk abin da aka zo da tarihi sai a ce musulunci ne ta yi shi lokaci kaza. Yana zuwa ce baba, ashe wannan abu. Na ce dan banza ne, doctor ne, duk na karanta na su.
Bature bai da komai sai sata. To maluman musulunci shi suka yi su. Ɗana na farko Usman, na ce masa wannan karatun da kuke na boko ka
Kun ji ɗansa na farko Usman. To wannan ƙalubale ne gare ku ƴan ƙalaƙatu, ƴan tatsi ne da kuka ce ba ku yadda da hadisan manzon Allah ba, kuma ya faɗa da bakinsa cewa wa'incan sunayen, inda ya ga sunan Khadija da Hafsa da Aisha ya ce sunaye ne ƙirƙirarru, nan ne kuma inda ya ga sunan Usman sai ya ɗauko sunan Usman ya sa wa ɗansa ƙirƙirarren suna, sunan da asammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Wannan kenan. Kuma shi da kansa yake faɗa, yake cewa duk wani wato abu da bai zo cikin Ƙur'ani ba, ba yadda za a iya zama addini. To amma bari ya aka yi sunan ɗansa bai zo a Ƙur'ani ba? Sai dai in ya canza sunan yanzu ya sa ainihin wato wani sunan. Wannan ba guri guda ya faɗa ba, gurare da dama ya ainihin wato faɗa, ba guri guda ba, gurare da dama ya ainihin wato faɗi wannan ainihin wato magana. Wannan shi ke nuna maka cewa wallahi ban ga yadda za a yi ba a ce wai mutum musulmi ya bauta ma Allah da Ƙur'ani kaɗai ba tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. An fahimta ai? Da haka duk littafin da ba Ƙur'ani ba a littafin 'yan iska ne. To kuma a cikin littattafan 'yan iska ya je samo sunan ɗansa Isaka. Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin. A cikin littafin 'yan iska ya je samo suna ya saka wa ɗansa.
sunan Qur'ani Al hadisi.
Bari ku ji.
Bayan Qur'ani babu wani sunan littafi hadisi. Duk wani littafi ƙarya ne, ba hadisi ba ne, dan iskar littafi.
Kun gani, duk wani littafi wanda ba hadisi ba ƙarya ne, ɗan iskar littafi ne. Kuma a cikin littafin ɗan iska ya je ya nemo sunan ɗansa ya makawa ɗansa sunan ɗan iska. In ma sunan mahaifinsa ne haka, to mahaifinsa ya yi rashin sa'a da ya ɗauko sunan ‘yan iska aka sa mai. Ko da haka a cikin littafin ‘yan iska ya ga sunan ‘yan iska ya zo ya ɗauko ya sa ma ɗansa, har ma yana iya faɗa wa duniya ɗana na farko Usman. To inda kuma ya ga sunan wannan Usman ɗin, nan ne inda kuma ya ga sunan Khadija da Aisha da dukkan waɗanda zai iya ganin sunayensu da ya ce ƙirƙirarru ne. Wannan shi ne. Saboda haka yanzu wannan shi ne ƙalubalen. Maimakon wannan abin da nake warwarewa su ba da amsa, sai su koma suna zage-zage, sun fara turo yara. Yara, wannan rigimar da wannan dagar, na rantsi da Allah tafi ƙarfin ku, ba ta ku ake yi ba. Wannan kenan. So amma bari ku ci gaba da
Qur'ani ne kadai hadisi. Ya ce fala'allaka wataƙila ba hiku zaka
To kun ji. So bari mu tafi kan wasu abubuwa da ne magana a kansu a baya, sai in tattaro su, sai in ba da ainihin wato ansa ainihin wato a kansu. Ga rashin tarbiyya. Bari kaɗan daga cikin abin da zan saka za ku ji wasu maganganu da yake faɗa akan ainihin wato Malam Abubakar Gumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya ainihin wato huta. Bari mu gani. Bari mu gani, Allah ya sa na abin nan. To, ku saurara ku ji wannan maganganun da yake faɗa akan Malam Bakar Gumi a matsayinsa na malamin sa. Ku saurara.
Amma Allah bai
Dala duk mutumin da yake da tarbiyya ta koyi, ya koyi karatu, karatun da zai albarka. Dan Allah kuda da wasa ne, akwai kalmomin da ya kamata ka jefa malamin ka su.
Gawan Gumi ya sani.
Bari ku ji.
Da zaƙin baki. Amma Allah bai sa su ba. Gawan Gumi ya sani, Murtala Gumi ya sani, Obasanjo Gumi ya sani, Tiwai Danjuma, duk wani babban gwamnati da yaran su baban gida su waye, ba a san kowa ba da ai magana sa ci a je wurin malam, da kaji Malam Abubakar Gumi ne. Kwanan nan ma nake jin irin rashin hankali na Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi. Baban
Kun ji, kwanan da yake jin irin rashin hankali na Malam Bakar Gumi. Da Allah mutumin da ya koyi karatu yana da tarbiyya.
Yanzu idan ubansa ne yayi abin da bai kamata ba, wanda duk ko da babanka abin da bai kamata ba, ka zauna kana ba da labari ka ce kwanan nan na ji rashin hankali irin na mahaifina, ko na ji ka ji rashin hankali irin na ubana, tsakani da Allah akwai tarbiyya? Bari sake dawo da shi ku ji dan ya zamanto ba kage
Duk wani babban gwamnati da yaran su baban gida su waye, ba a san kowa ba, da ai magana sa ci a je wurin malam, da kaji Malam Abubakar Gumi ne. Kwanan nan ma nake jin irin rashin hankali na Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi.
Kun ji, kwanan nan yake jin irin rashin hankali, rashin hankali fa irin na Malam Abubakar Gumi, rashin hankali, wai rashin hankali irin na Malam Abubakar Gumi. Ku duba fa ku gani fa, malamin da kace ya karantar da kai shine malamin ka ne. Yadda ba za ka iya faɗa ma ubanka wannan magana ba, malamin da ya karantar da kai a ce kana iya zuwa ka hau kujera ka faɗa wa duniya ka ce kwanan nan irin rashin hankali na irin na malam
Ba a san kowa ba, da ai magana sa ci a je wurin malam, da kaji Malam Abubakar Gumi ne. Kwanan nan ma nake jin irin rashin hankali na Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi. Baban gida ya kira.
Rashin hankali irin na Malam Abubakar Gumi, rashin hankali ba. To akwai kuma inda ma yake cewa Malam Abubakar Gumi ya taɓe. Wallahi tallahi zan kawo muku za ku ji, zan sa za ku ji, amma ku saurara ku ji rashin hankalin da yake cewa
Ya ce gobe zan aike ka Kaduna. Wanda aka aika tare da shi ke damun sati 3 ko 4 da ya wuce. Ya ce zan baka sako ka kai. ADC ya zo da sassafe, buga shugaban kasa ya haɗa kuɗi a irin abin nan nasu na kuɗi ɗin nan wanda ake na bankin nan ko nawa ne ma, la ilaha illa. Aka ɗauko ma, aka zo yana sauka gidan Gumi, aka ce shugaban ƙasa ne ya kira. Ce to to to, shi fa in ya ji shugaban an faɗi wani abu na addini ya zo ya faɗa. Yana saukowa ya ce yaya shugaban ƙasa, lahiya? Ya ce lahiya. Sai ce ga saƙo. Ya ce me a ciki? Ya ce kakka buɗe, kakka buɗe, kamar kan maciji za a ɗaga masa, kakka buɗe, kakka buɗe. Ayatul lahi ungo karɓar sarka, ka gane? Ya ce aje aje, kamar kana wurin. Ya ce bari rubuta ma takarda a kai ma jama'atu. Ka ji ɓarayi, za a kai ma ɓarayi.
To kun ga wannan abin da aka zo da malam kuɗi, wanda ke nuna gudun duniyar malam da taka tsantsan ɗinsa, da kuma abin da duk yake ganin ko kyauta ce ya karɓe ta tana da matsala a gurin shi, ya ɗauki duniya ba komai ba. Wai yanzu wai a gurin shi wai wannan shine rashin hankalin malam. Eh, shin wannan abu abu ne da ya kamata a yabi malam da shi, ko ya kamata a kira malam da rashin hankali da wannan kalmar? Ai tun da ka taɓa tsohon nan, na rantsi da Allah ka shiga uku. Bari ku ji abin da yake faɗa. Wannan fa wai shine rashin hankalin da Malam Abubakar Gumi yayi. An kawo wa malam kuɗi, malam bai karɓa ba, shine rashin hankalin da malam yi. Bari ku ci gaba da jin shi.
Su cinye dai. Jama'atun da za su aje maka ba su da hankali ne. An ce maka su ne salle a sai ADC ya dawo, ba bai samu shi. Ya ce samu na dawo fa, ya ban takarda na kai jama'atun. Ya ce na san ba zai ci ba, an shi ba zai ci ba. Ka san ranar da na je wajen gadon Nasko ya ban kwangila na 100,000, na samu 10,000 na lokacin. An yi karatu guda huɗu ba a gani ba. Yana gani na a gidan Umar Baba na daura shi. Usmanu, ina ka kai? Na ce Abuja na je kwangila. Ce malami na kwangila. Ce kowa zai zama kaman ka ne ya mutu. Ni ina da hankali a jikina.
Na gani, shi yana da hankali a jikinsa. So malam da ya ɗauki matakin irin tashi rayuwar na abin da yake ganin na duniya ya shige shi ya sa ya samu matsala da Allah, ya yi taka tsantsan. Eh, tunda malam bai ɗauki wannan matakin ba, kenan malam bai da cikakken hankali, bai san ya kamata ba. Shi ya san ya kamata ba. Kuma yanzu fa wannan yana ba da labari ne cewa fa abin da yawa malam gaba da gaba kenan ba. Yasa na ce Allah ya maka tsawon rai ne ka taso da waɗannan abubuwan don mu kuma ka kaskanta ka wulaƙanta a hannunmu. Amma ku ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake faɗa.
Sai almajirai su ma da nawa? Na ce 10,000 na wancan lokaci. Ya ce lalle Usman. Na ce in zauna sa a gaggen riga? Wallahi ba na yi. A ba za mu wannan rashin hankalin banza ba ne. Ni ina ruwa na.
Kun ga ba zai yi wannan rashin hankalin ba. So malam da ya zaɓi irin waccan rayuwar, wannan shine dalilin da ya ja malam ya zamanto masu hukam Na wannan lokacin ba wani wanda in malam ya ce yana neman shi ba zai zo ba, saboda sun gane malam ba duniya ba ce a gabansa, Allah ne a gabansa. Kuma malam har ya bar duniya da mutuncinsa saboda kiyaye lamarin duniya, wanda mun san cewa mu masu karantar da addini a yanzu, ɗaya daga cikin dalilan da yasa da yawa mutuncinmu ya taɓu ya zuba shine harkar duniya da aka je aka kutsa mata. Wai wannan matakin da malam ya ɗauka wai shine rashin hankali ma a gurinsa. To wannan ta yaya za a yi karatun ya albarka? Ko ya ga ya zama wani abu, ya samu wani abu, wala istidraji ne, ya jira Allah sai ya waye shi. Kun ji abin da yake faɗa. A bari ɗan ƙara dawo da shi wannan gabar, ku ji kaɗan abin da yake faɗa da bakinsa. Wannan ba ƙarya nake yi.
Ni ina ruwana da irin wannan naka abin da kake yi. Ina karatu a gabansa sai aka ce Rabe Caduwa ya zo.
Wanda shi ba zai irin wannan rashin hankalin ba. Wuce mis kenan, kaga malam bai da hankali, malam bai san abin da yake yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Bari mu ci gaba da jin shi, ku ji abin da yake ba.
Shi yake ja na tashi abina. Ya je wurin Caduwa muka tafa, ya ban 3000 na wancan lokacin da mashin nan na sa. Ina ka tai? Na ce a wajen Rabe Caduwa, karatunsa ya fi wannan. Karatunsa ya fi. Ƙur'ani da ya ce maka zuyyina linna.
To kun ji, to kuma zan kawo inda yake faɗa cewa ku gane cewa ko da ya rabu ya daidai ya karatunsa na nizamiya haka, a ko diploma ne ko waye, amma dai karatu a gaban malamai da sunan karatu wallahi bai ba. Wanda ba ni nake masa wannan kagen ba, za ku ji da bakinsa shi yake faɗa cewa bai yi karatun nan ba. Hatta Ashifa da malam ya karantar da Ashifan nan, sai dai ya zo ya ɗauki ƙamus ya duba kamar yadda shi yake faɗa da bakinsa. Za ku ji ba sharri nake masa ba, ba ƙarya nake ainihin wato yi masa ba. Za ku ji yadda shi ya faɗa da bakinsa, ba sharri na masa ba, ba ƙarya na ainihin wato yi masa ba. Ya ce sai dai ya ɗauki ƙamus ya duba ainihin wato da kansa kamar yadda shi yake ainihin wato faɗa. Wannan shine wato Usman ɗan Gungu. Bari ku ji nan inda yake faɗa cewa wayannan ba koyon sai a gaban malamai, ƙamus yake duba.
Ka dubi wai yadda ya ce abin kuwa maganin shegu kurum ka zama irin namu sha ai baka kai ba mai ai ka dubi sibe wai yadda ya ce abin kuwa maganin shegu kurum ka zama irin namu. Ban sani ba, ko na sani na ƙi, domin ba za ka kai bango ba ka ƙare ilimi a ba ka baka ji wani wawa ya ce na ce Malam Gumi na da malami ba. Na ce oh, ikon Allah. To wanda bai da ilimi malami ai shaidan kenan. Ni ba inda ne karatu a to kai shaidan ne kuma ƙarya kake.
Malam Lawan ya rasu yanzu nan.
Shi Gumin da kansa yake cewa Nasiru Kabara ya karatun a Shafa a wurinsa, kuma da zai taso.
Da kun ji nan da yake faɗan cewa kun ga shi malam Ashifa, Malam Abubakar Gumi da yake koyar da ita, ya faɗi waye ya koya masa. Amma bari ku ji shi yanzu mai zai faɗa akan Ashifa, littafin da yake magana akan haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi
daga Sokoto, ina alƙalin alƙalai ne, za a kai shi Kano, ya zo wajen Junaidu Zubairu ya ce to wannan littafin a Shafa ban gama ba, to yaya? Sai ce in ka je Kano ka je wajen Sheikh Nasiru Kabara. Ya je wurin Sheikh Nasiru Kabara ya ci gaba da karatu, alƙalanci ya dawo da shi Kaduna nan, ba kuma inda zai yi sai zama malami. Shine baban gida yana shugaban ƙasa zo zai sulhunta su lokacin muna nan Kaduna. Sai Nasiru Kabara, sai baban gida ya ce masa an to ai kullum ma da Abubakar Gumi da kace yana zagin ka, ban taba ji ya zage ka, kullum yana cewa kai malamin sa ne, kai karatu. Ya ce Allah a sha faɗa maka? Ya ce eh. A to za mu je mu yi sulhu. Kada shi mutum yana son tarin ƙasa, kuma a Shafa ne fa karatun uwar ƙaryar nan ita ce a Shafa. Ka san ni an ban ita ko karanta ta ban yi, zama nake in karanta da kaina. Ka nemi vocabulary.
Ya ce a Shafa uwar ƙarya, an bashi ita ko karanta ta bai yi. Ma'ana shi littafin Ashifa na Alƙadi Iyad, duk da Malam Bakar Gumi fa ya koyar da ita, ashe sanda ake karatun ko ya zauna kamar yadda Allah yake minhum man yastami'una ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma ma da qala anifa, me ya faɗa ɗazu? To ashe haka yake wa karatun. Amma bari ku saurare shi ku ji abin da yake.
Ka iya Larabci kawai, duk wannan abin da suka rubuta Ita ko karanta ta ban yi, zama nake in karanta da kaina. Ka nemi Ni an ban ita ko karanta ta ban yi, zama nake in karanta da kaina.
An dawo da shi baya.
Ka nemi vocabulary, ka uwar ƙaryar nan ita ce Ashafa. Ka san ni an ban ita ko karanta ta ban yi.
Mun ga ƙarya Ashafa, an ba shi ita ko karantawa shi baya yi. Amma bari mu ci gaba da
Zama nake in karanta da kaina. Ka nemi vocabulary, ka iya Larabci kawai. Duk wannan abin da suka rubuta, ni ban taɓa yin shi a wurin malami ba, dubawa nake kawai.
Kun ji? Ka nemi vocabulary, kamus, ka kusan dole a yi ɓanna. Duk wayannan littattafan na musulunci baka da background na karatunsu, ka ce ma ɗalibi kawai ya nemi kamus, duk wata kalma ta Larabci a wannan ɓangaren ilimin ya koma cikin kamus ya dawo. Shi yasa ko yake fassara tara gabza da hauka. Shi yake faɗan wannan cewa duk littattafan nan fa ba fa yin su gaban malamai ba.
Ka iya Larabci kawai.
Kawai ka nemi vocabulary.
Duk wannan abin da suka rubuta, ni ban taɓa yin shi a wurin malami ba, dubawa nake kawai.
Kundi ka nemi kamus kawai. Duk waɗannan littattafan ba fa koyan su gaban malamai. In yana son wani abu ne, in ya ɗauki littafi yana dubawa, in ya ga wata kalma bai gane ba, sai ya tafi kamus, me aka ce a can.
Amma bari ƙarya ne.
Amma Kun gani?
Ashafa ce.
Bari a dawo da shi.
Iya Larabci kawai. Duk wannan abin da suka rubuta, ni ban taɓa yin shi a wurin malami ba, dubawa nake kawai, na gama shi ƙarya ne.
Kun gani? Kawai in ya karanta abu ya ga bai gane Larabcin ba, sai ya tafi kamus. In ya ga fassaran a kamus, sai ya dawo sai ya ce ƙarya ne. Ka kusan dole a yi ma musulunci ɓanna. A daidai lokacin da duk ɗalibin karatu ya san banda ƙawami su na Larabci, kusan kowane ɓangare suna da ƙawami su nasu. Shi yasa yanzu kalman asarfu tana da ma'ana gurin malaman nahawu, tana da ma'ana gurin malaman sarfu. Kuma malaman nahawu ke ba kalmar sarfu ba ita bace ma'anar da malaman sarfu ke ba kalmar sarfu. To sai kawai ka tafi neman kalmar sarfu, ka ganta a cikin nahawu, sai ta baka ma'anan aqama, sai ka do kawai sai ka fassara. Kaga dole ai banna. Shi yake faɗa wannan maganar da bakinsa. Eh, shi yake faɗa wannan da bakinsa cewa ba karatu yayi ma, kamus kawai yake zuwa ya duba duk littattafan nan. Bari sake dawo da shi mutane su
Karanta da kaina. Ka nemi vocabulary, ka iya Larabci kawai. Duk wannan abin da suka rubuta, ni ban taɓa yin shi a wurin malami.
Kaga ka nemi vocabulary, ka iya Larabci. Larabcin ma da ya iya da sauƙi. Amma bari ku ji.
Dubawa nake kawai, na gama shi ƙarya ne.
Ƙarya ne kawai.
Ashafa ce. Wani ɗan Nasarawa ma ya kama wata mai kyau ya karɓi nawa a unguwanku Nasarawa. Kaji.
To mahallin shahid, ita dai Ashifa bai koyi ta gaban malamai ba, ɗaya kenan. Sannan dan Allah, yaya za a yi littafin Ashifa mutum ya ce duk kalmar da ya gani in bai gane ba zai koma Larabci, a nan zai duba ta? Ya ba zai ɓanna ba? Kaga dole ya ɓanna. To wannan ita ce. So saboda haka a gurguje, dama wannan yau gwaji ne, na kwana biyu ban yi karatu ta wannan hanyar ba. Bari in dawo muku da wa'incan ababen da na faɗa guda 10 ta wa'innan hanyar, kuma ina jiran ku, ƙalubale gare ku. Shi a wancan ɗan nasa, tunda na riga na gano cewa ga babanka, ai ba yadda za a yi, sai dai in zo kawai sai yadda hali. Wannan kenan. A bari in saka wannan, sai in dawo da maganan a ababen da ya faɗa guda 10 da na ce ba daidai ba ne. Na farko, bari in fara da wannan.
ذكر بعد أمة أنا أنبئكم بتاويله.
Me ya ce?
فأرسلون.
Yusufu ayyuha Siddiq.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس، لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Kudur. Ni kai ga ayan ka ayyuha Siddiq, kace menene? Kace me fasararsa? Yanzu duk ka manta wannan rikicin da aka yi da kai a zango, shine nace ayanka. Yanzu ka manta.
Ya ce wa qala allazina jaminhuma, ɗayan ga da kan zuba giya da ya tsira ya ce up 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 up, washi yanzu ne zai tuna. Da sarki bai yi mafarki ba, ba mu san ranar da annabinmu na Allah zai fito ba. Da ya zo da karatun, kai mai koyon nahu Hamisu, sai ce waddakara, bai ce wazzakara ba. To an sa dal biyu kenan, sai aka ce waddakara, sai ya tuna ba da ummatin, bayan dan wani lokaci. Wannan ummatun ba na al'umma ba, bayan lokaci. Ummatu alqur'ani guda 10 ne, kuma fassara su daban-daban. Ummatun alqur'ani
guda Ummatun alqur'ani guda 10 ne, kuma fassarar su daban-daban. Yana cikin ƙalubalen da muka yi, ba guda 10 ba ne, amma kuma gashi nan lokacin da ya waiga ya tambaye su, bari ku
guda 10 ne. Oho, to.
Kun gani, sai suka ce mai haka.
Al'umma ba, bayan lokaci. Ummatu alqur'ani guda 10 ne, kuma fassara su daban-daban. Ummatun alqur'ani guda 10 ne. Oho, to.
Kun ga ya ce ummatun alqur'ani guda 10 ne, suka ce haka yake. Sai na ce ƙarya ne, ba guda 10 ba ne. So in suna cewa na yi kurakurai gurin jan aya, duk mutumin da ya san yadda nake karatu, a awa ɗaya in ina karatu ina iya istishhadi da ayoyi guda 100 wallahi. Duk wanda ya sani ya sani. Kuma ka san ƙarya kake yadda nake jan karatu ka ce wai ban da alaƙa da Ƙur'ani. So a cikin ayoyi guda 100 da zan yi istishhadi da su a cikin awa ɗaya, dan na samu tuntuɓin harshe biyu ko uku, a ina ganin ko jarabawa ce ka zaunar da ni ana buƙatar maki 100, na ci guda 98, in dai ba azzalimi ba ne kai, bai kamata ka kayar da ni ba. To sai shi gashi yanzu kalman ummatun ya ce guda 9 ne a ƙur'ani, guda 10. Sai na ce a'a, ba guda 10 ba ne, guda 49 ne a ƙur'ani kalman ummatun. Kuma a tsarin ma ayar da yake karantawa, kalman ummatun ɗin da ya ɗauko lissafi, inda yana bibiyar ƙur'ani bibiya ta gaskiya, to zai samu cewa a wannan shine lissafi inda Allah ya ambaci kalman ummatun a ƙur'ani a lissafi na 23 a cikin Alƙur'ani. Saboda haka yanzu ba cewa za ku yafi ƙarfi na ba, waye ni sai an cewa ya abu kaza ne a ilimi, sai ni kuma na ce ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ga daidan. To yanzu ba mu sani ba yanzu waye zai yi ƙarya. Gashi nan kalman ummatun. Saboda haka inda ya fara muka ce shine rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. In ka faro lissafi a cikin Alqur'ani, inda ya faɗa cikin Suratu Yusuf, nan ne inda yake guri na 23. Wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilu. Inda Allah ya ambaci kalman ummatun na ƙarshe a cikin Alqur'ani daga sama shine wa tara kullu ummatin jasiya, shine na 48. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna. Sannan a tambayi duk wani mahaddacin Qur'ani da ke doron duniya, a tambaye shi, da na ce kalman ummatun guda 49 ya zo a Ƙur'ani, ɗan gungu ya ce guda 10 ne. Dan Allah waye gaskiya, waye ƙarya ni da shi? A tambaya duk wani mahaddacin Ƙur'ani da ke doron duniya, kowaye shi, a tambayi kalman ummatun ɗinnan, ni da na ce guda 49 ne, da ɗan gungu da ya ce guda 10 ne, ni da shi dan Allah wa ya fi gaskiya? A tambayi masana Ƙur'ani, a tambayi makaranta Alƙur'ani. So irin wannan ne, maimakon su ba da amsa ba za su iya ba, sai dai su koma su yi zage-zage, su fara turo ainihin wato yara. Wannan kenan. Bari mu tafi na biyu. Wannan kenan shine na ɗaya yanzu da na kawo. Bari mu tafi ainihin wato na biyu cikin ababen da mutumin nan ya faɗa wanda muka ce jahilci ne. Maimakon su zo su ba da amsa, sai suka koma suna zage-zage, sai turo ainihin wato yara. Ko wannan satin a jira, goma ta biyu tana nan zuwa. Gashi nan, wannan shine zan kawo na biyu. Bari mu ji.
Allah ya ce faman ne bi imamihin, da shugabansu. Allah ya ce faman utiya kitabahu, wanda ran nan muka bashi takadda, bi yamini, aka ce amsa, ya kuma amsa da dama. Fa ulaika, wa'ancan da suka samu takarda ta dama, ya qara'una kitabahu, za su yi ta karanta littafin su, labarin aljanna, yan matan aljanna, zuman aljanna.
Allah ya ce wala yuzlamuna, ba a rage ma waɗanda aka ba su takarda da hannun dama fatilan wani lada da ya kai nauyin lagwani na fitillan kwai. Na barka lafiya.
Wa man
Wannan shine sai muka ce jahilci ne. Fassara kalman wala yuzlamuna fatila, bari in sake dan dawo da shi baya mutane su ji. Bari in sake dawo da shi.
Nauyin lagwani na fitillan kwai. Na barka lafiya.
Bari in sake dawo da shi.
Wani lada da ya kai nauyin lagwani na fitillan kwai. Na barka lafiya.
Wa man
Kun ga sai ya fassara shi wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su koda wani lada da ya kai lagwanin fitila ba. Da Allah wannan ba jahilci ba ne? To maimakon su zo su ce eh ba daidai ba ne fassarar gatari yayi, sai suka koma zage-zage. Mun ce kalman fatil guri uku Allah ya faɗe ta a Qur'ani. Suratul Nisa'i guri biyu, sai nan suratul Isra'i. Ƙwallon dabino zaren da ke ciki shine fatil fa, amma wannan mutumin ya zo ya fassara kalman fatil da ma'anan ba za a zalunce su koda da lagwanin fitilar kwai ba. Amma bari mu sake dawo da shi ku ji abin da yake faɗa.
Kwai. Na barka lafiya.
Wa man
Wani lada da ya kai nauyin lagwani na fitillan kwai. Na barka lafiya.
Wa
Ga wani lada da ya kai lagwanin fitilar kwai. Ga wannan, to wannan bugun yanzu kun san babu daɗi a kama babanka, kai kana cikin gida shi yana waje, ana rafkarsa, kana jin yana ihu, amma ba za ka iya hauruwa ka karɓe ba, don ka san kai ma bala'in da za ka tarar in ka hauru ya fi ƙarfinka. To wannan shine abin da yake faruwa da su. Na biyu kenan. Bari mu tafi kan na uku ku ji daga cikin ababen da ya yi wanda muka ce ba daidai ba ne, jahilci ne, rashin sanin Alƙur'ani da Larabci yasa ya zo yake ma Alƙur'ani wannan ainihin wato fassara ɗin. An fahimta yi? Akwai wasu suna nan za su ainihin wato zo da izinin Allah. Bari ku ji wannan wa sharikuhum fil amwali wal auladi da ya faɗa. Bari ku ji.
وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Me ya ce?
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Yace ka ka jefa man tabi aka wanda ya bi ka minhun daga cikin ƴaƴan Adamu. Fa inna jahannama, wutar jahannama, jaza'ukum, ita ta ishe ku, shine sakamakon ku. Jaza'an, sakamako, mafura, cikakkiya. Kai Iblis, sai kai harkanka. Wastafazis, zamar, manista data, wanda ka samu dama, minhun, daga ƴaƴan Adamu, bi sautika. Ka ci gaba da rayuwa, Malam Ibrahim Bello, ka ci gaba kawai, ka sha shagalin ka, duniya na shagali ne, ka baje kawai da Allah, ba wani abu yayi ta zuga ka. Alladhi yuwaswisu bi sautika kenan, da muryarsa. Kai da Allah tuna ba ga dan gidan Allah je je kai wasta manista data, ka zamar, kai izalanci ga wanda duk ka samu da muryarka. Wa ajalib alaihi, ka jawo bisa kansu, bi hailika, da dawakin ka mata, dawakin shedan kenan mata.
Kun ga sai fassara dawakin shedan, wa ajlib alaihim bi khailika, sai ce dawakin shedan su ne mata. Haka ya faɗa. Wanda muka ce shedan, yadda ka san mutane na da runduna, akwai wanda suke tafiya ƙasa, suke kan abun hawa. Da haka ana nufin cewa ajlib alaihim bi khailika, ka kai musu farmaki da rundunarka waɗanda suke kan abun hawa, sannan wa rijlika, da kuma waɗanda suke tafiya a kan kafafunsu, kamar yadda can Allah ya faɗa wa addin nasi bil hajji ya tuka rijalin wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amin. To wannan shine fassara da
Tafi kai ta harkan ka da mata, ka sha shagalinka. Wa rijlika, ka jawo kafanka ka je gidan magajiya, ka je kai ta yi wa
Kaga wa rijlika, ka jawo kafanka, wanda ba ana nufin a'a rundunar wadda take tafiya a ƙasa ba, ka jawo kafanka ba.
Sharikuhum fil amwali, ka sa ma su yi ta shirka yadda za su samu dukiya, wal aulad.
Ka gani, ka sa su yi ta shirka yadda za su samu dukiya, ba haka ayat take nufi ba. Wa sharikuhum, kayi musharaka da su, daga sharaka ne, yushariku musharakatan. Wa sharikuhum fil amri, kayi musharaka da su a cikin, wa sharikuhum fil amwali, kayi musharaka da su a dukiyarsu da 'ya'yansu wajen neman kuɗin, kar a nema ta hanyar da ya dace, haka nan wajen kashe kuɗin. Shine abin da ayat take nufi ma.
Da ya'ya. Kai Iblis, wa idhum, kai ta musu alkawari, ba rayuwa tukuna, tashin kiyama tukuna da ake ce ranjuwa wa je gani. Wa ma ya'iduhum shaytanu.
Da kun ji na uku ko? To bari mu tafi kuma na ainihin wato huɗu. So irin wannan ne aka ce gashi yayi ba daidai ba, maimakon ku zo ku kwatai, sai kuka koma kuna ainihin wato zage-zage. Wannan zage-zagen ba zai fitar da kuma. Bari mu tafi na huɗu, ku ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Na sun sha giya, fastamta.
Bari mu tafi.
Sun yi zina, jin daɗin kenan. Sun sha giya, sun ƙaryata Allah, sun yanka annabawa, bi khalaqihim, da munanan ɗabi'o'insu da su.
Wannan shine bi khalaqihim. Muka ce bai gane bambancin tsakanin alkhuluqu na ɗabi'a ba da alkhalaqu na rabo, wanda kuma gashi nan ya zo a Qur'ani. Amma bari mu bar shi.
Shirya na al'ada, ai al'ada ake amfani da shi duniya. Ga Allah ya yi duniya, ya yi lahira, duniyan kake gani, ya komai, ya ba da tsari, kace ba ka son tsarinsa, amma za ka bi tsarin gwamnati, za ka bi tsarin gidanka, kai da matanka za ku yi tsari a gidanku, duk za ku ci ubanku, ai duk za a haɗu a lahira. Ba kun ce dai Allah bai iya ba ba ko za ku iya tsari, kuna da kotunan ku, kuna da naku yan sanda da sojojin ku da komai. Shi Allah tsarin shi ya zama sai dai a karanta a bari. Allah ya za a haɗu, billahi lazi za a haɗu. Kuma ba ma sai an ji ranar mutuwarka za ka gane inda za ka tafi. Mu dai mun ga maka gaskiya. Wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, da 'ya'ya. Ko nan yanzu ne aka ce mutum na da 'ya'ya 100, yana da kuɗi da yawa, ka je ka tare gabansa. Fastamta'u, sun ji daɗi na barna, shi istimta'i bi khalaqin, da daɗin su. Fastamta'atu, ko ma na yanzu ku ji daɗin ku, bi khalaqikum, da munanan ɗabi'o'in ku, ka bastamta allazina min qablikum, kamar da yadda waɗanda ke gaba da ku suka shaƙiya, suka yi caca, bi khalaqihim, da munanan ɗabi'ansu. Wa kuntum, ku ne yanzu ku kutsa a yi caca, a shaƙiya, in dare a fita a yi abin da ake so, kallazi, kamar waɗanda kabu suka kutsa.
Kun gani, shine sai muka ce wannan ayar da ya fassara kalladina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa aulada fastamta'u, sai suka ji daɗi, bi khalaqihim shine bi nasibihim, shine fatamatta'u bi nasibihim min malazid dunya. Amma mutumin nan da yake bakin jahili ne, sai zai fassara shi da ɗabi'u, bai gane bambanci tsakanin alkhuluqu da alkhalaqu. An fahimta ai? Fastamta'tum bi khalaqikum, kuma kuka ji daɗi da naku rabon, kamar stamta allazina min qablikum bi khalaqihim, kaman yadda waɗanda suke gaban ku suka ji daɗi da nasu rabon. Mun ce wannan kalman Allah ya faɗe ta a cikin Suratul Baqara aya ta 102 cewa walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin, wanda duk ya sai mu wannan hanyar bashi da rabo. Sannan da faɗin Allah ta'ala fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra fa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Da kuma innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Ba za ka ce ba su da ɗabi'u a lahira ba, sai dai ka ce ba su da rabo a lahira. Ita ce kalmar abin da ake nufi. To wannan kun ga yana daga ciki. Taimakon su ba da amsa, sai aka koma ana ta ainihin wato zage-zage. Bari mu tafi wato na gaba banda wannan. Sannan daga nan, saboda dama gwaji zan yi, in na gwada sai in dawo, a watakila sai in tafi kan na biyar, sai in dawo. Bari mu gwada wannan.
Ana muna tare da ka ce asara tafiyar dare, ya ce asara tafiyar dare, sai ya tafi bi abdi wa innahu lamma qama Abdullahi, kaji bawansa, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, annabi Muhammad. Ba dai ka ce fasaran ba daidai ba, ƙarya kake, tsoho ma bai iya ba ɗan.
Kaga sai alfahari cewa ba za a ce kaza ba. To gashi mu muna cewa fasaran ba daidai ba ne, kuma ba wanda ya sai a ce a gidan karatu abin da muka faɗa ɗin ba haka abin yake ba. In kuma suna ji, shikenan, ai sun san inda za su haɗu da mu. Bari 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 ku ci gaba da
Shi ne dai ɗan gungun nan, shi ne dai ɗan gungun nan, ba wani ɗan gungu sai shi. Shi ne dai tun zamanin Obasanjo na soja yana nan bai ya tafiyan dare da annabi Muhammadu, bayan ya ce a sare ɗan gungu sai shi. Shi ne dai tun zamanin Obasanjo na soja yana nan bai tashi ba. Lailan ya tafiyan dare da annabi Muhammadu, bayan ya ce a sare dun ya san kai gabiyi ne, sai ya kawo ce lailan hal cikin dare aka tafi da annabi. Lailan Ya tafiya.
Aga sai ya ce lailan, sai ya ce hal ne, sai muka ce a'a, ba hal ba ne, zarfu zamani ne. To mutumin da bai san bambanci tsakanin zarfu zamanin ba, saboda Allah shine zai zo ya zama mai tafsirin Alƙur'anin da zai ce wa al'umma wai ta wadatu a ƙyala bayanin Annabi a ɗauki nashi bayanin. Eh, ka gama zan zo kuma yadda na kawo haka zan kawo hadisai guda 10 na ɗan gungu, labarai da yake ta bayarwa. Su suna cewa fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, yana ba da wasu labaran da ba sa cikin Qur'ani kuma suna yadda da waɗannan labaran. Ya ba da labari bai cikin Alƙur'ani kuma su yadda. Saboda haka wannan yau na ɗan yi gwaji ne ta irin wannan hanyar. Akwai abubuwa da yawa cikin abin da na ce zan faɗa. A gashi nan za ku gani maganar da yake akan Malam Abubakar Gumi, hadda cewa a wata munasaba cewa malam ya taɓi. An fahimta yi, malam ya taɓi. Ɗalibi fa ya kalli malaminsa da kowace irin kalma, a kalle ka a ce maka wane ka taɓe, ka san wannan magana ce da take da ainihin wato muni. To ya faɗe ta kuma da bakin shi ya faɗe ta, kuma wanda yake faɗa Malam Bakar Gumi yake faɗa wannan ainihin wato magana. Saboda haka za ku ji da kansa yake faɗa wa malam wannan magana. Bari ku ji ta, sai ta zamanto kusan ita ce na ƙarshe, sai in ɗora abu na ƙarshe.
Yawwa, to ka zauna da ita, uwarka ce ta tsufa, ta tsufa alaji. Uwarka ce alaji. Baka ji ya ce wa in aradtu mustibdala zawjin, ko baka ji da Alqur'ani ne? Makana zawjin wa qad ataytum ihdahunna wa ataytum ihdahunna wala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina wa qad afadha ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan. Ai auren gida ne. Ka zama Malam Ibrahim, dubi inda yake bushewa, na girme shi ba. Wai auren gida ne, ba wurin dan gungu ba. Na san Qur'ani daidai yadda yake sani, ba zan zama jahili ba. A wai ladan noma. Ai saurari shekarunka zaka duba. Yanzu in an kira ka 70, matanka na farko tana 50. Na atila ta bi 50 ko? A'a. Allah jikan ubana Gumi. Aka ce alaga ta malam, ai ya ce shi tun da ya tashi ma bai taba neman aure ba, sai dai a nema a bashi. Ko ya gama ya tafi. Nace amma dai kai hasara ko malam? Yace hakan ko? Nace to ai baka ji daɗin soyayya.
Kun ji, malam yana ba da labari a irin tarbiyyar da iyaye suka yi wa 'ya'ya a da. Babanka zai maka mata, baka cewa a'a. Iyaye yasu za a yi mata miji, ba ta cewa a'a. Dan Allah ku haɗa nagartan auren a baya da yanzu da aka buɗe ƙofofi na kalmomin soyayyar nan yanzu. Amma kuma haka fa ya kalli malam ya ce malam ya hasara. Bari in dawo da shi.
Ya gama ya tafi. Nace amma dai kai hasara ko malam? Yace hakan ko? Nace
Malam ne ya kalli malamin shi ya ce amma dai malam kayi hasara. Eh, kayi hasara. Allah ya kiyaye.
Ai baka ji daɗin soyayya ba. Shi ka zauna da budurwa ko bazawara lafiyayya ku yi hira, kwakwalwanka ma ƙara buɗewa yake yi. Amma wani ne aka ce yar gidan Malam Ibrahim an baka.
To wannan kenan. Saboda haka yanzu zan saka na ƙarshe, sai kuma in yi tahaddi, sai in yi ƙalubale. Duk wata dabara da za a yi bana buƙatar ta, amsa kawai nake buƙata ga duk wanda yake da ita. Shikenan kawai, khalas. An fahimta yi. Su ragowan kuma sai a jira sai sati ranar Lahadi kamar yadda aka saba. Ku saurare shi nan ku ji abin da zai faɗa.
Allah ya kasa, ya gajiya, shi wannan masoyin ne zai taimaki Allah. Allah ya ce babu shi. Kai wa kabbiru, girmama shi kawai, takbirin girmama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah shi ne.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. Sai ya kawo Allahu akbar. To Ni wannan kalman Allahu akbar, lafzul jalala, a matsayinsa na mubtada da khabar haka, shi nake buƙatar a ba mu a Qur'ani. In dai kun yadda da wakabbirhu takbira, Allahu akbar haka lafzul jalala babu shi a Qur'ani sai a sunnan manzon Allah, to dalili ne na cewa ku ƙyale mutane su bauta ma Allah da Qur'ani da sunnan manzon Allah. In kuma kun ce ba haka ba, to kada wani ya ɓata mana lokaci, kawai ya kawo mana, kun ba kawowa ta wayo ba, dan irin wancan abin da ka kawo wa ridwanun minallahi akbaru, maimakon yaddar ita ce akbaru, sai ka ce mutum sai ya ce wai ba me ba Allahu akbar, wa minallahi akbar, wai ga Allahu akbar. Wannan jahilci ne, ba karatu ba ne. Jahilci ne, ba karatu ba ne. Amma bari mu bar shi.
Girma ba wai Allah mai girma ba, Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Sura ta ƙare kenan ana an ƙare ka cikin wannan sura. Allahu Allah shine mafi girma ba ya gajiya shi wannan masoyin ya zo ya taimaki Allah.
Kun ji abin da yake faɗa.
Allah ya ce babu shi. Kai wa kabbiru, girmama shi kawai, takbirin girmama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah shine mafi girma, ba wai Allah mai girma ba. Allahu akbar, Allah shine mafi girma.
To yan Kala Kato, kakku ba mu wala, kuma ina so mutane ku riƙe, kakku dinga wahala kanku ko doguwar tattaunawa a kansu. Sun dai yadda cewa in wani yana da girma a matsayinsa na halitta, annabawa da mala'iku da duk wanda ka san yana da girma, to Allahu akbar, girman Allah ya fi girman kowa. Wannan lafazin na Allahu akbar da suka yadda da shi a matsayin addini, a daidai lokacin da Allahu akbar ɗin nan mubtada da khabar, lafzul jalala haka da kuma wallahu akbar babu shi a Qur'ani, to ku yadda cewa ba yadda za a bauta ma Allah da Qur'ani sai da sunnan manzon Allah. In kuma sun ce ba haka ba, to kar ku ɓata mana lokaci. Kawai abin da muke so shine ɗan gungu, na rantse da Allah, yau in ya kawo wannan a Qur'ani, ni kuma zan ilani in sanarwa da duniya cewa abin da nake kai na yadda da Qur'ani da sunna na ajiye shi, shi ma na dawo tafiyarsa. Wannan kalmar in ya kawo ta Allahu akbar, ba waccan dabarar da ya ce wa ridwanun minallahi, sai ka ji mutum ya ce wai ba akbar, gashi minallahi akbar. Wannan ba shi ake magana, wannan jahilci ne ai. Wannan kalmar dai da ka yadda wa kabbirhu takbira, Allah ya ce a girmama Allah girmama, sai manzon Allah ya koya ma al'ummar musulmi Allahu akbar shine wa kabbirhu takbira. Ni kuma ga sako zuwa ga ƴan ƙalaƙatu, ga sako zuwa ga Usman dan Gungu. Wannan lafazin da kake amfani da shi na Allahu akbar ko wallahu akbar, dukkan wani mabiyin hadisi, mabiyin sunnan manzon Allah ya san inda wannan ta zo a cikin hadisai ba za su kirgu ba. To kakka ɓata mana lokaci, kawai abin da nake so shine ku kawo mana inda ta zo a Qur'ani. Ni kuma wallahi yau in kuka faɗi inda take da ayar, wallahi ni ma gobe ni Musa Yusuf Asadus Sunnah zan iya ilani in ce to kowa ya sani daga yau na dawo tafiyar waɗanda suka ce Qur'ani kaɗai za su bi, na yadda da cewa eh, abin da muka ce su kawo ciki an samu, ni ma zan. In kuma babu, to ku ci gaba da jan mutane akan haka, kuna yin aiki da abin da ya zo a cikin hadisi kuma ku ce ba ku yadda da hadisi ba. Wannan cin amanar mutane ne, yaudara ne. Bari mu ji shi abin da yake faɗa.
Sura ta ƙare kenan ana an ƙare ka cikin wannan sura wanda za ka kira an, wanda za ki kira an, kuma a kira shi da kyakkyawan manufa. Ba ki kira Allah ka ce Allah ka cire mun, ka cire ma mijina son wance ba. To sai kin ba da ya a samu irin wannan ya same ki. A dawo miki da ƴan mata a gaban ki rinta rinta guda bakwai, kuma ba ya kasa ya gajiya, shi wannan masoyin ya zo ya taimaki Allah. Allah ya ce babu shi.
Shikenan, wannan shine challenges, ƙalubale na ɗaya. Wa kabbirhu takbira, sun yarda shine Allahu akbar, kuma kalman Allahu akbar inda lafzul jalala haka mubtada da khabar babu shi a Qur'ani sai a hadisan manzon Allah. To ni Musa Yusuf Asadus Sunnah ina aika sako zuwa ga 'yan ƙalaƙato na duk duniya da na Najeriya. Idan sun samu wannan amsar kai tsaye a Qur'ani, ba dabara za a yi ba, a bani. Wala ni ma shikenan, gobe sai in ce eh to ni ma wallahi daga yau hadisan nan na Annabi mun ajiye su, an watsar da su. In ko ba wannan amsan, to dabara ne, ƙarya ne. Yadda kaga a can ya je neman kwangila ya ce shi ba zai yadda ba ya rayuwa irin ta malam malam wawa ne.
To magana ce ta me za a samu ita ake yi, ba magana ba ce ta addini. Wannan ita ce magana. Abu na ƙarshe da zan ɗora wanda suke ta yi shine sallama ko wani abu makamantan irin wannan. A program ɗinmu na farko na faɗa, nake cewa abin da suke yi, suna yin sallama irin ta masu hadisi, sannan kuma sai su zo sai su ce ma mutane ba su yadda da ainihin wato sallama ba. Nan yadda na faɗa, gashi nan inda ya kawo wancan kalman, ya ce wallahu, wai bari ku ji, ridwanin min Allah, sai ya kawo akbaru.
Wa'ada Allahu Wal mu'minat jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, Allahumma arzuqna min, khalidina fiha, wa masakin, da wurin zama, tayyibatan, mai daɗi, fi jannati adanin, cikin aljannan zama.
Sai ce shine dalilin kafa.
An gama ne? Wa ridwanu, ga yadda, wa ridwanu, yadda, min Allah, daga wurin Allah, akbar, shine mafi girma. Allah ya yarda da ku. Kaji akbar, Allahu akbar. Kaji Allahu akbar ba Qur'ani, wannan sunan zane Allahu akbar, Allah mafi girma. Wa ridwanun min Allah akbar, yarda daga wurin Allah shi yafi girma. Allahu akbar, ai ba Allahu akbar alqur'ani, to sai ayi nan baka hidiman Qur'ani.
To kun ji da Allah, wannan shine zai zama hujja akan kabbara. Mun faɗa mun ce kalman akbar, Allah maɗaukakin sarki ya ambace ta ta kusan kai guri 20 da wajen biyu a cikin ainihin wato Alƙur'ani. Haka dai lafzul jalala haka, na rantse da Allah, Allahu akbar babu shi a Ƙur'ani sai a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kalman ka kawo cewa ridwanun minallahi akbaru, yadda da za su samu a gurin Allah subhanahu wata'ala, ka ce wai shine dalili a wannan, wannan son zuciya ne, wannan jahilci ne. Wa'adallahu almu'minina wal ita aljannar fa a nan gurin wanda ya shige ta, to ka samu yarda Allah ya daga yadda daga wajen Allah ya fi shiga aljanna girma, shine waridwanun minallahi akbaru. Da haka zai zamanto waridwanun akbaru minallahi, yadda da zaka samu ta fi girma a gurin Allah. Nan ba Allah din ba ne ake maganan Allahu akbar. Saboda haka wannan shine saƙona. Wannan dabarar da kai ba za ta fitar da kai ba, malam ɗan gungu. In an samu wannan Allahu akbar ɗin a Ƙur'ani, ba wannan dabarar da wannan wayan ba, wala ina zan sanarwa da duniya cewa ni ma na bi na sallama muku. Amma in ba a samu ba, to shikenan. Wanda duk yake yin addini dan ya tsira a lahira, to ya rabu da ku, son zuciya ne. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba yadda za a yi ya abin nan. Abubuwan suna nan da yawa, ba za su ainihin wato kirgu ba cikin irin waɗannan ababen da abin da nake so in rufe da shi na ƙarshe ita ce maganar sallama da yake kul sallama ga cewa dukkan su suna cewa ana kafarta musulmi, amma kuma su suke abin nan. Magana ta ƙarshe, sallama da zan rufe ita ma gashi nan, bari mu tafi akan ta.
وأعوذ بك ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون.
Bari mu
والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا
Kun gani, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyina. Da Allah, wannan ba ibara bace ta masu littattafai? Ku zo kuna ma mutane ƙarya, kuna yaudaran mutane. Shi yasa cikin waɗanda suke da wannan aƙida, su kansu abin da suka ce kenan, ƙarya yake, ba mabiyin Qur'ani zalla ba ne, mabiyin Qur'ani da hadisi ne, yaudaran mutane ke. Wallahi akwai su kuma, in munasaba ta kama in kawo, duk zan kawo in kukunna muryoyin su mutane su ji. Amma bari mu ji abin da yake
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji kallaman sallallahu alaihi wa sallama. Da Allah, a Qur'ani take ko a littattafan da yake zagi yana cewa littattafan matsiyata? A ina take? Eh, bari mu ji.
Assalamu
Kalmar amma ba'adu, da Allah, a Qur'ani take ko a hadisi? Da aka samu kalmar amma ba'adu, annabi ne ya saba magana duk inda ya khutbatul haja ya ce amma ba'adu. Bayan haka, ko yanzu ka ce a'a, a baka hadisan da suka zo da maganan amma ba'adu, za a baka. Ga sunan manzon Allah ya faɗa. Sai ya ce bai yadda ba. To bari mu ji.
Alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimati wal muslimati.
Bari mu dawo da shi kaɗan.
Atal muslimina wal muslimati. Ba'd, assalamu alaikum ya jama'atal muslimin.
Kun ga sai ya ce assalamu alaikum, wani lokaci zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. To wannan sallaman ita ce muka ce ba ta a Qur'ani. Ko dai salamun alaikum na kira, ko salaman salama. Qalu, can inda Allah ya faɗa cikin suru, qalu salaman qala salamu. Ko dai ka ce salamun alaikum na kira shine na Qur'ani, ko ka ce salaman salamun, wannan shine. Amma da alif da lam haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi, wannan sallama ce ta masu hadisi. Ita ma muna buƙatar amsa akan wannan, ba zage-zage za ku ba kar ku ji.
Yau Lahadi 17 ga watan 11 shekara ta 2024 ta Nasara. 15 ga Jimada Ula, 15 ga Jimada Ula, hijira na 1446 ta kamar.
Kun ga hijira na 1446 a lokacin da yake magana. Ya yadda, amma kuma yana faɗa ya ce hijira kaza, kuma Ƙur'ani ya faɗi hijiran nan, saboda ba su da amsa yaushe annabi hijira, kwana nawa ya daga Makka zuwa Madina kafin ya zo, dawa suka yi hijira, duka ba wannan amsa a Ƙur'ani sai a sunnan manzon Allah. Sai ya zo wani gurin kuma sai ya ce annabi bai yi hijira ba, wai an dai fitar da shi ne saboda tsabaragen jahilci. Allah ya sa mu dace. So wannan na ɗan haska ne yau, na ɗan gwada ta wannan hanyar, kuma za mu ci gaba da gwaje-gwaje da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya kuma sa mu gama da wannan duniya ainihin wato lafiya. Abinda na faɗa daidai, ‘yan uwa, Allah ka samu musharaka cikin ladan, wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wannan aƙida ta tatsi ne da Kala Kato da wannan mutumin ije ya ɗauko, to mu ne daidai shi a wannan zamanin yawwa. Ko maganar da yake cewa yana alfahari sai ya fallasa mutane a gidan karatu, yana cewa babu ɗan da ya isa, ba ɗan da aka haifa. A'a, mu sai dai mu faɗa mai cewa shi ne bai isa ba a yanzu, shi ne kuma ba zai iya gaba da gaba da mu, kuma wallahi bai haifi ɗan da zai iya wannan gaba da gaba da mu ba, gaba da gaba na karatu, sai dai gaba da gaba na ainihin wato hayaniya. Wannan shi ne abin da zan faɗa. Abubuwan da zan faɗa suna da yawa, amma tun da za mu dinga kawo muku su ne lokaci bayan lokaci, haka za a ci gaba da jin su. Kuma ku kyala masu zage-zage kawai, an na faɗa abu amsa mu jira a ba mu amsa. Wannan shine. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya ainihin wato lafiya. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.